Alaikum wa rahmatullah, ‘'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan bidiyon namu ne. To a yau bidiyon namu ne bidiyo ne da zai nuna maka yadda za ka iya samun 1.2 gig a kan ₦150. Don haka ‘yan uwa, wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka kalli daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙon ka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Abin da za ku fara yi shine za ka fara zuwa a dialer na cikin wayarka inda ake danna ka kira number. To a nan gurin sai ka danna star, amma ina so in sanar da ku cewa layin MTN ne kaɗai yake yin wannan tsarin. Sannan dole za tsarin MTN ɗin sai M Pulse, ba Pulse ba, M Pulse. Za ka sa *344. Yanzu wannan tsarin zan mayar da MTN ɗina ne ya koma M Pulse. Don haka kai ma idan naka baya M Pulse, to za ka danna kamar haka, sai ka danna hash, sai ka danna sending. To sai mu sa misali, bari in ƙarasa ko yayi abun nan, *344#, sai ka danna sending. Yawwa, to kamar yadda kuke gani a nan, sai ka danna 1, tunda muna so mu koma MTN M-Pulse ne haka. Gashi nan, sai ka danna 1 again. Yawwa, to anan zai nuna ma ka dawo M-Pulse. To amma ni dama ina kan wannan tsarin, shi yasa direct ya nuna min "You are already on MTN M-Pulse." To abinda za mu yi anan, bayan ka mai da layin ka ya koma tsarin MTN M-Pulse, sai ka danna *344*2#, sai ka danna sending again. Yawwa, to kamar yadda kuke gani anan, gashi nan ya nuno mana tsari na farko, mu siyi data. Da haka sai mu je mu siyi data, gashi nan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu zaɓi zaɓi na biyu wanda za su ba mu 1.2 gig tsawon kwana 30 kuma akan ₦150. Da haka anan za mu zaɓi 2 kenan. Yawwa, kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, 1.2 gig akan 150, sannan tsawon kwana 30. Yawwa, sai ka danna proceed, number 1 kenan. Sai ka danna nan. To anan sai mu za mu iya sa 2 ko ka sa 1, ya danganta da yanayin wanda kake so. Sai ka danna 2 na sa, ka danna sending. To kamar yadda kuke gani, gashi nan, "Activation of 1.2 gig at 30 days bundle was successful." Kun ga wannan, zaka siyi data a cikin sauƙi, ₦150 za su baka 1.2 gig kuma tsawon kwana 30. Da haka yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan har ya burge ka, da Allah kada ka manta kai like, sannan kai sharing ga dukkanin yan uwa domin su ma wannan saƙon garaɓasar ya je musu. Na gode.